Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ɗan wasa Kylian Mbappe ya saka hannu kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga Paris Saint-Germain idan yarjejeniyarsa ta ƙare a ranar 30 ga watan Yuni. Tun cikin watan Fabrairu, ɗan ƙwallon tawagar Faransa ya amince baka da baka da cewar zai koma Spaniya. Sannan cikin watan Mayu aka sanar da zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙarshen kakan nan. Ɗan wasa Kylian Mbappe mai shekaru 25 ya saka hannu kan ƙunshin yarjejeniya da Real Madrid da ta gabatar masa, wanda zai koma Spaniya a ranar 1 ga watan Yuli da za a buɗe kasuwar cinikayyar 'yan wasa a La Liga. Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta sanar da labarin kammala ƙulla yarjejeniya da Mbappe a mako mai zuwa, daga nan ta gabatar da shi a gaban magoya baya a Bernabeu kafin gasar Euro ta shekarar 2024. Mbappe ya lashe kofin duniya a shekarar 2018 kuma shi ne kan gaba a yawan cin ƙwallaye a PSG mai 256 a raga tun bayan da ya koma ƙungiyar aro daga Monaco a shekarar 2017. Ya amince da yarjejeniyar da za ta ƙare da Real Madrid zuwa ƙarshen kakar shekarar 2019. Ɗan wasan zai ke karɓar Euro miliyan 12.8 a kowace kaka da ƙarin ladan Euro 128 da za a biya a cikin shekara 5, kuma zai riƙe kuɗin tallace-tallacensa. Ɗan ƙasar na Faransa zai samu damar buga tamola tare da Luka Modric, yayin da ɗan ƙwallon Croatia zai ƙara sa hannu kan yarjejeniyar kaka ɗaya a Real Madrid. Modric, mai shekaru 38, ya shiga wasa daga baya a ranar Asabar da Real Madrid ta lashe gasar zakarun Turai na 15 jimilla bayan da ta doke Borussia Dortmund a Wembley. Kwantiragin tsohon ɗan wasan na Tottenham zai ƙare ne a ƙarshen watan nan da Real Madrid, amma ana sa ran za su tsawaita masa kaka ɗaya. Real Madrid ce ta lashe La Liga na bana 36 jimilla da tazarar maki 10 tsakaninta da Barcelona, wadda ta yi ta ukun teburi a babbar gasar tamola ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 25 yana jiran tayin Arsenal ko kuma daga wata ƙungiya a Saudiya. Bayern Munich ta fara zawarcin ɗan wasan tsakiya na Portugal Bruno Fernandes mai shekaru 29 daga Manchester United. Shi kuwa ɗan wasa Jadon Sancho mai shekaru 24 a shirye yake ya koma Manchester United idan zaman aronsa ya ƙare da Borussia Dortmund, amma sai idan Erik ten Hag ya bar ƙungiyar a kaka. Tsohon kocin Manchester United Sir Alex Ferguson yana ganawa da daraktan wasanni na Crystal Palace Dougie Freedman a birnin London domin nazarin matsayinsu kan yiwuwar sayar da ɗan wasan bayan Ingila Maguire mai shekaru 23, ɗan wasan tsakiya na Ingila Eberechi Eze mai shekaru 25 da kuma ɗan wasan Faransa na 'yan ƙasar shekaru 21 Michael Olise mai shekaru 22 a wannan kaka. Crystal Palace za ta koma kan ɗan wasan Leeds ɗan ƙasar Holland mai shekaru 22 idan ta sayar da Olise ko Eze a wannan kaka. Ana sa ran ɗan wasan Belgium Kevin De Bruyne, wanda zai cika shekaru 33 a ƙarshen watan nan, zai samu tayin barin Manchester City a wannan kaka. Shi kuwa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tattauna da wasu tsoffin abokan wasansa guda biyu a wani yunƙuri na shawo kansu don su kasance tare da shi a Al Nassr, ɗan wasan Real Madrid Nacho Fernandez mai shekaru 34 da kuma ɗan wasan tsakiya na Manchester United Casemiro mai shekaru 32. A ranar Litinin ne za a sanar da kocin Leicester City Enzo Maresca a matsayin sabon kocin Chelsea bayan da ya rattaba hannu kan kwantiragin shekara 5. Ita ma Newcastle United za ta yi ƙoƙarin kammala cinikin ɗan wasan Bournemouth da Ingila Lloyd Kelly mai shekaru 25 a wannan makon. Ana sa ran bayyana tsohon kocin Chelsea da Tottenham Antonio Conte a matsayin sabon kocin Napoli a wannan makon.